Ina addu'a social media, waɗannan karatuttuka da kuke gani, duk abin da za mu yi a nan ni da ku, babu yadda za a yi ya tafi zuwa wani guri duniya ta amfana in ba dalilinsu ba. A wasu lokuta da yawa bayan Allah nan suna amfani da dukiyarsu da kuɗin aljihunsu da lokacinsu. Ku duba dai ku gani a Ramadan ɗin nan, duk ranar da aka ce maka azumi ne za mu yi tafsiri, za ka ga Malam Aminu a gurin nan ya zo ɗaukar karatu, za ka ga Usman mai kyamara ya zo ɗaukar karatu, za ka ga da yawa daga cikinsu sun zo sun zauna. In ka ga sun tashi, to mun tashi. Shin ka taɓa tambaya ya waɗannan bayan Allah suke rayuwa? Ka taɓa tambaya wanne sana'o'i suke yi? Ajiye su da muke a masallaci su zo su ba mu gudunmawa wajen yaɗa karatu, me ake musu ko me ake ba su da ya iya ajiye su su yi wannan? Wallahi ba komai ake ba su ba. Domin in ka ɗauki ɗan abin da za a ce gashi sadata ko sakati, kai da kanka in an danka ma a matsayin kyauta tun tsirewa za ka da dariya ka ce, "Malam, wannan kuma me ka bani?" Amma a haka suka yarda su zo su yaɗa da a wannan, su zo su karantar, su zo su kafa kyamara. Duk motsin da muka yi, duk maganar da muka yi, sai sun yaɗa wa duniya domin duniya ta amfana. Allah ya haɗa mu da ku a Jannatul Firdaus. Ba mu da abin da za mu biya ku da yabo da addu'a da godiya, shine ne kaɗai tsakaninmu da ku, amma ba wani abu da za mu ɗauka mu biya ku da wannan aikin da kuke yi wa sunnar Manzon Allah. Kuma wannan aikin, kar ka jira sai an ce ma zo ka yi, kar ka jira sai an ce wani gyara kaza, kar ka jira sai an ce wani kana da matsala kaza. A'a, kai ka dubi makomarka, wannan gudunmawa kake bawa addini a rayuwarka. Idan ka dubi wannan ya ishe ka, ba sai an ma faɗa ba. Sannan ka zo ka kyafa kyamarar, ka yi karatun, ka ɗauka, ka yaɗa, ka gyara, ka tsaftace, ka jefa duniya ta amfana, domin Allah ya saka ka cikin masu karantarwa. Na rantse da Allah, kuma ba kwa bi na bashi rantsuwa, ba bambanci tsakanin ladan da mu masu karantarwa za mu samu da ladan da waɗannan bayan Allah muke tare da su wajen hidimar addinin nan. Wallahi tallahi ba mu da bambanci a gurin Allah. Yadda suke yin aikin dan al'umma ta amfana, haka su ma suke aikin dan al'umma ta amfana. Kenan ashe duk wanda ya kyautata niyyarsa, ya kyautata alakarsa da Ubangiji wajen yin wannan aikin, duk abin da kai malami mai karantarwa zaka samu, wallahi zai iya samu ko ma ya fi ka in kai wasa. Muna addu'a Allah ya tabbatar musu da wannan alherin.